Mutum bai isa ya dake ka ko ya kashe ka ko ya harbe ka ba, tsananinsa shine kawai bakar magana daga nesa. Su shiga rediyo su zage ku, su shiga talabijin su zage ku, su shiga cikin online su yi, amma ba za su iya abin da ya fi wannan ba. Don me? Don wanda Allah ya kare shi ya riga ya karu. Shine lan yadurrukum illa adha, kawai sai bakar magana. To haka Allah ya gaya wa sahabbai, ba su iya cutar da ku sai dai su yi ta bakar magana, kuma bakar magana ba ta ragan ku da komai, ba abin da za ka rage mutum, ba zai rame dan ita ba. In ya san addini ba za ta hana shi bacci ba, ba za ta hana shi murmushi ba, ba za ta hana shi sakewa ya yi komai ba, kawai kai ne kake yi daga nesa. To shine irin amsar da Allah ya ba su. Wannan ke bayyana mana riko da addini na gaskiya yana kare mutum, yana kare mutum a duniya kuma yana kare mutum a lahira. Babu kariya da ya kai riko da addini. Dukkan wani kariya da ɗan adam zai nema a duniya bayan riko da addini ne. In dai ka riƙe addini, ka kwatanta bin Allah yadda ya dace, yi na yi bari na bari, to Allah zai kare maka fitina wacce ka sani da wanda baka sani ba. Ran da ka ga ɗaya ka ce alhamdulillah, to akwai dubu da aka kare baka ma san sun faru ba. Iya wanda ka sani ne kawai ta zo gare ka, amma wanda baka sani ba su suka fi yawa. Shi yasa ya ce lai yadurrukum illa adha, ba za su cutar da ku da komai ba sai dai kawai harshe, maganganu, baƙaƙen maganganu, zage-zage. Shi ma wannan ɗin ashe ya nuna cewa nau'i ne na cutarwa, kuma an hana ko da baƙar magana ka yi wa mai imani. Kawai ka ga mumini kamar zunɗe ko ka zage shi, a wurin Allah wannan ma haramun. Wallazina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu. Allah ya ce wanda suke cutar da muminai maza da mata babu laifin da suka yi, kawai ko dan kiyayya ko dan bambancin ra'ayi na duniya ko dan bambancin maslaha ta duniya, sai ka ɗauki usulubin cutar da mai imani da zaginsa da kushe shi da aibata shi. Allah ya ce a gaya maka ka ɗauki ƙirƙira mai girma da kuma zunubi wanda yake bayyananne gobe kiyama. Addini ya ba mu ikon, akwai ababen da kake da ikon yin ra'ayinka, wani ya yi ra'ayinsa, amma kar ka yadda kawai saɓanin fahimta ta sa ka yi wa wani ƙarya ko ka zage shi ko kamar ƙazafi ko ka jingina masa abin da shi bai yi ba. Wannan a musulunci haramun ne.